الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Sheikh Muhammad bin Arabi ibn Sa'ih. Na'am.
وأما الكرامة الثانية المشار إليها في هذه الأبيات الأربعة.
Yake cewa ya gama magana akan karama ta farko wanda ya kawo a cikin waɗannan baituka ƙwaya huɗu da yake cewa minhu ru'yatul nabiyil hadi wa hayya ladaihim gayatul muradi, wato ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kuma zai magana akan wato karama ta biyu da Allah ke banci shehun mu Shehu Tijjani da shi, shine da yake cewa an hula yajibu lamha basarin ya qadatan fayalahu min manzari, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya fukuwa gare shi. To shine yake cewa amma karama ta biyu wadda aka nuni da ita a cikin waɗannan baituka ƙwaya huɗu
وهي دوام شهود صورته صلى الله عليه وسلم بحيث لا يغيب عنه لمحة.
shine dawwamar wato shuhudin manzon Allah, ya dinga shuhudin manzon Allah a cikin ruhinsa ta yadda manzon Allah baya buya gare shi dada da kiftawar gani.
وقد تقدم أنها من خصائص قطب الأقطاب.
To wannan hakika ya gabata, wannan yana daga cikin hususiya ta qudubul aqdabi, wannan martaba ce ta qudubul aqdabi wanda da'iman baya fakuwa gabar manzon Allah baya fakuwa gare shi. Yawa da'iman ruhinsa yana cikin shuhudin annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zai iya darfata ainihin ruhinsa, ba zai kauce ya ga baya cikin mushahada da manzon Allah ba. Yawwa yana jin annabi, yana ji ga shiga manzon Allah, da'iman ruhin qudubul aqdab a haka yake.
فلا مرية أنها كانت من كرامات سيدنا رضي الله عنه.
To babu kokonto cewa wannan yana daga cikin karamomi na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
وأما الكرامة الثالثة
Amma karama ta uku
وهي دخول الجنة لمن رآه رضي الله عنه في اليومين الاثنين والجمعة.
na cewa shine shigar aljanna ga wanda duk ya gan shi a cikin kwanuka guda biyu, ranar Litinin da ranar Juma'a.
وهي من كرامات رضي الله عنه التي دارت بها الركبان
Wata watarat.
وتواترت بها الأخبار في سائر الأقطار والبلدان.
Ya ce to wannan shi ma yana daga cikin karamarsa, wannan wata karamarsa ce shi ma wadda labarai ya jeranta da ita a cikin dukkanin garuruwa da gurare ko ina. Wannan abu ne wanda ya tumanya a ko ina, ko ina an san wannan, yana daga cikin karamarsa.
في إخبار من النبي صلى الله عليه وسلم ولفظه الشريف
Wannan labari ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma lafazinsa wanda yake a sharif
فيما أخبر به سيدنا رضي الله عنه
cikin abin da shi sayyidina radiyallahu ta'ala anhu ya ba da labari da shi.
بعزة ربي يوم الاثنين والجمعة لا أفارقك فيهما من الفجر إلى الغروب ومعي سبعة أملاك
Na'am. Lafazin nasa shine yake shine na rantse da faɗinsa, na rantse da buwar Ubangiji na, a duk ranar Litinin da Juma'a ba zan rabu da kai ba a cikin waɗannan kwanuka tun daga alfijir har zuwa lokacin gurubi, lokacin faɗuwar rana.
ومعي سبعة أملاك
Ya ce kuma akwai mala'iku bakwai a tare da shi.
وكل من يراك في اليومين
Duk wanda ya danka a cikin waɗannan yini ƙwaya biyu,
يكتبون يعني الأملاك السبعة اسمه في رقعة من ذهب.
ya ce to ana rubuta su, mala'ikun suna rubuta sunansa wato a cikin wata takarda ta dinare, suna rubuta shi na daga cikin 'yan aljanna. Wa ana shahidun ala zalika, ni kuma shaida ne akan haka.
وأنا شاهد على الله.
Duk wannan kamar da kullum muke faɗa, shafa'a ce. Yawwa, shi a haƙiƙa ba mai yin abu sai Allah. To amma alfarma wannan gaskiya ne, annabawa suna yin ceto, waliyan Allah suna yin ceto, duk wanda Allah ya yarda da shi yana yin ceto.
Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu ko? Yawwa, wannan ya tabbata a cikin hadisi, Allah ma kansa zai yi ceto a ran tashin alkiyama. Zai ebo su wanda sun cancanci shiga wuta cikin kuma ikon sai watsa cikin aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, shi ma wannan zai cika cikin ceton manzon Allah. Mun sha kawo wannan misali. Akwai kuma wanda shi kuma daga cikin al'umma wanda za a bashi ceton danginsu gabaki ɗaya, shi kenan sai a bashi cetonsu. Akwai wanda za a bashi ceton duk wanda ya gan shi. Akwai wanda za a bashi ceton ahalin zamanin, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi ko, inna min ummati laman yashfa'u lil usba, wa minhum man yashfa'u lil qabilati, wa minhum man yashfa'u lil fa'ami minan nasi, wa minhum man yashfa'u lil rajul wahidi hatta yadkhul al janna. Hadisin manzo Allah ne. Yawwa, a cikin al'umma ta inji, kamar yadda cikin wannan hadisin, akwai wanda ake bashi ceton iya jama'arsa. Yawwa, kamar wanda suke ko yan jama'arsa ko almajiransa ko haka za a bai cetonsa usba. Akwai wanda kuma za a ce duk kabilarsu, kamar in ba fulatani ne sai a bai ceton duk kabilar Fulani. Yawwa, akwai wanda kuma za a ba shi ceton mulamulan jama'a, lil fa'ami minan nasi, jama'a marasa adadi duk a bai ceton su a alƙiyama. Akwai wanda kuma za a bai ceton mutum ɗaya hatta ya dukhulul jannata, duk wa'annan sai ya shigar da su aljanna. Yawwa, to irin wannan ne ya tabbata ga Shehu radiyallahu ta'ala da ake cewa wanda ya gan shi a cikin wannan ranaku ƙwaya biyu ya dukhulul janna, to ma'ana za a ba shi ceton su, zai shigar da su aljanna. Shafa'a ce, ceto ne, ceto ko gaskiya ne, babu inkari a ciki. Yawwa, irinsa ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul khuldi bila buhtani. Yawwa, shi ma nan duk shafa'a ne da Allah yake ba bayan Allah, ceto ne. Allah samu dace.
آمين. ولتكثر من الصلاة علي في هذين اليومين.
Dan haka ka yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan yini guda biyu, ranar Juma'a da ranar Litinin.
وكل صلاة تصليها علي نسمعك ونرد عليك.
Dukkanin salatin da kake yi to ana jin ka kuma ana mayan maka.
وكذلك جميع أعمالك تعرض علي والسلام.
Hakanan dukkanin ayyukan ka tu'udaru, shi ma ana bujurowa kuma ana ganin su.
انتهى.
Alhamdulillah, tsaya nan wajen.